الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على خير خلقك سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya nuna mana wannan lokaci da muka gudanar da wannan muhimmiyar ibada, muka gabatar da wannan zagaye na maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma muka kammala lafiya. To wannan wato babban abin godiya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki dangane da wannan nasara da muka samu. Sannan kuma ko ba komai, a wannan munasaba da ta gudana yanzu kuma muke ci gaba da ƙoƙarin ƙarƙare ta, to ko ba komai saƙo ne wato zuwa ga al'ummar manzo sallallahu alaihi wa sallam na ƙara nuna farin ciki da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki dangane da wannan wato muhimmin al'amari na maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wannan ba bakon abu bane, har kullum ita wannan munasaba tana ƙara wato sabunta soyayya da jaddada ƙauna ga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin ita wannan al'umma. Kuma ko ba komai, wannan wuni mafi yawa daga cikin al'ummar wannan gari lalle za su wuni da cikakken farin ciki da kuma wato nishaɗi, domin tun daga lokacin da muke shirye-shiryen fita har zuwa lokacin da muka dawo, har zuwa wannan lokaci, to duka al'ummar da muka wuce, tun kan mu wuce ana farin ciki, har muka wuce ana farin ciki, har muka dawo ana farin ciki, kuma har zuwa yanzu nan kowa yana cikin nishaɗi da walwala da farin ciki. To ko ba komai, al'amarin manzo Allah wato ya samu karɓuwa a gurin kowa da kowa. Kuma shi lamarin maulidi na manzo sallallahu alaihi wa sallam al'amari ne da ya shafi dukkanin musulmi. Kuma akwai muhimman darussa da suka kamata ya zamanto cewa mu al'ummar musulmi mun ɗauke su kuma mun jaddada wa juna akan al'amarin shi maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ko ba komai, munasabar dai wato tana da dangantaka da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To samuwarsa kuma tana da alaka da saƙon da ya zo da shi. Ko ba komai, manzo sallallahu alaihi wa sallam na dukkanin al'ummar musulmi ne, kai ba ma dukkanin al'ummar musulmi ne, na dukkanin halittun Allah ne baki ɗaya, domin shi shugaba ne na dukkanin halittu baki ɗaya. Saboda haka al'amarin manzo, samuwarsa, kowace halitta a lokacin, idan mun koma ga tarihi, za mu ga cewa ta ba da irin nata gudunmawa na abin da ya shafi farin ciki da murna na samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ashe kenan wannan al'amari ya haɗa kowa da kowa, kuma sannan ya haɗa halittar da ya shafi mutane da aljanu da sauran ma halittu, domin kuwa samuwar manzo ta ba da darussa masu yawan gaske a cikin dukkanin halittun Allah ta'ala. Ko ba komai, har wala yau shi al'amarin manzo sallallahu alaihi wa sallam ta fiskacin mu mutane yana nuna mana cewa shi wannan manzo shugaba ne da ya zo da ya tabbatar da mutuntaka, ba maganar ma tukunna addini ko rashin addini ba. Matuƙar kai mutum ne, to shi wannan manzo ya koyar da ɗabi'u na mutuntaka, kammalallun ɗabi'u na mutuntaka. Wannan manzo ya tabbatar da su, ya koyar da su ga duniya. In kana neman wane ne cikakke kuma kammalallen wato mutum, to shine wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka in muka ɗauka daga ɗabi'unsa da halayensa, to za mu ga akwai kyakkyawan abin koyi na kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar mu'amala a cikin dukkanin al'umma, ba ma iya maganar musulmi ba. Kuma za ka ga duk wanda ya ɗauki wannan ɗabi'a mai kyau daga cikin ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wa sallam, ko da ba musulmi ba ne ya aikata ta, to za ka ga ya zama abin yabo a cikin al'umma. Ko da ba musulmi ba ne, in ka ga yayi gaskiya, sai ka ga ana cewa, "Kai, wannan bawa Allah da gaskiya yake." Shi yasa ma mutanen Hausawa suke wata Hausa, wai a ce arne da gaskiya ba sallah. Wato idan arne musu gaskiya, sai su ce, "A'a, kaga arne da gaskiya ba sallah." Kaga saboda mai ita wannan gaskiya ɗabi'a ce daga ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To haka kowace ɗabi'a mutum ya ɗauka ya aikata daga ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to za a gan shi da nau'i na kamala, za kuma a gan shi da kima, ko da ko ba musulmi bane. To balantana gare mu kuma mu musulmi da manzon ya zamo namu ne, zuwa gare shi aka aiko mu. To kaga ashe namu shine ya zamanto dukkanin ɗabi'u da halaye na manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam ya zama mun ɗauke su, mun ɗabi'antu da su, kuma mun aiwatar.